Mai saurare, barka da wannan lokaci. Zainab Muhammad Daniya daga nan tashar Amhar TV nake farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na Inuwar Al'umma. Shirin da muke taɓo batutuwa da kuma lamurra da suka shafi al'umma baki ɗaya.
Hukumar Zakka da Waƙafi ta jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Malam Muhammad Lawal Mai Doki Sadaukin Sokoto ta ƙaddamar da rabon tallafin kayan da gidauniyar Attahiru Bafarawa Foundation ta bayar a ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni da ke jihar Sokoto. Kayayyakin sun haɗa da gero, masara da garin kwaki. Sai dai ɗayan ɓangaren kuma tallafin ya haɗa da ayyukan ilimi, lafiya, sana'o'i da dai sauransu. Shirin dai na gidauniyar Bafarawa Foundation da aka yi wa taken rama alkhairi da alkhairi. Da yake karɓar bakuncin ayarin, Farfesa Yakubu Aliyu Gobir da tawagarsa da kuma shugaban ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni da ya samu wakilcin mataimakinsa Alhaji Isa Ibrahim Gatawa, dukkaninsu sun yi jinjina ga wannan tallafin tare da nuna goyon ba tare da nuna godiya da kuma tare da nuna godiya ga hukumar zakka da waƙafin a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Malam Muhammad Lawal Mai Doki Sadaukin Sokoto da kuma gidauniyar Attahiru Bafarawa Foundation akan irin ayyukan alkhairin da ta yi. Ayarin hukumar zakka da waƙafin yana tare da rakiyar Alhaji Nasiru Dalhatu Bafarawa Ciroman Bafarawa da Alhaji Ahmad Girafshi maji daɗin garkuwar daular Usmaniya, haɗi da Malam Kabir Binji da Malam Nuru Abdullahi Attajiri da sauransu. Shi ma dai a nasa jawabin, Malam Muhammad Lawal Mai Doki Sadaukin Sokoto ya yi kira ga waɗanda suka amfana da tallafin da su yi amfani da shi yadda ya kamata.
Mai saurare.
Yau mun zo a ƙaddamar da wato nau'in abinci kashi uku da aka samu tallafi daga asusun tallafi na Attahiru Bafarawa, wato gwamnan Sokoto nada ya turo tallafi ƙananan hukumomi inda ake samun 'yan gudun hijira, musamman nan Sabon Birni da Isa da kuma Raba. Daga cikin abin da aka kawo nan Sabon Birni, an ba mu gero buhu 100, an ba mu masara buhu 50, an ba mu garin kwaki buhu 200. Sannan kuma kowane buhu za a bayar a ɗaya da 10,000 saboda a samu ranar gyara. Wannan shi ne za a ƙaddamar in Allah da yanzu. Kuma mariga mun ɗauko sunayen 'yan gudun hijira da ke zaune cikin makarantu daban-daban cikin wannan gari na Sabon Birni. Za a kira su wuri zuwa wuri, wanda ke cikin model primary, wanda ke cikin Islamic center, wanda ke cikin duka dai secondary school, suna nan an taro su, an tsara su, kuma za a bi su daki-daki a ba kowa insha Allah. Da fatan kamar da muka saba bayani, don Allah idan aka bar wani abinci kada a sayar da shi, ba na sayarwa ba ne, na ci ne don Allah. An saba kuna da wannan mummunan shaida cewa in an ba ku abinci kuna sayarwa, wannan kuskure ne, bai kamata a sayar da abin da aka bar don a shi ba. Kuma kamar da muka kiyaye cewa ba a sa yara a cikin wannan tsarin ba, duk wanda za a ba in Allah da magidanci ne ko kuma ya rasu ya bar iyalinsa, su za a ba iyalin insha Allah. Da fatan wannan abu da za a kaddamar yau ya zama albarka ga wanda ake ba su, kuma Allah ya saka wanda ya kama shi albarka, Allah ya ƙara masa wato abin da karama a cikin ayyukansa na alheri zuwa aljanna insha Allah.
Yana tare da 10,000 ga su. Haka wannan group da aka kira, kuna da buhun gero, sannan kuna da buhun gari gashi, to sannan kuma kuna da 10,000 10,000 a kan kowanne. Wannan ku roƙi Allah ya sa albarka, kuma ku yi addu'a Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu, kuma Ubangiji Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. Don haka da wannan muke cewa suna Allah mai rahama mai jin ƙai, muna gabatar da wannan rabo ko fara wannan rabo a nan Sabon Birnin Gobir, da fatan Ubangiji Allah ya sa wani hannu a ciki. Muna godiya da girma chairman da kuma sauran ɗan kwamiti da suka yi wannan kai da kawo suka haɗa wannan abubuwa. Kuma tun nan ake ƙoƙarin a ga cewa an zauna lafiya. Buhuhuwan ga sun cika, alhamdulillahi, cika su ma alheri ne.
Tauye su kuma wata masifa ta daga wajen Allah. Shi yasa Allah ya wayar lil mutaffifina alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun. Haka duk mai ba da abu shi cika, kuma sai Allah ya cika mu da ba mu zaman lafiya. To kuma yau kaga ma kai sa'a ko ban je tsargo ka tunda ban jin daɗi ba, za haka zai ce yau ga ka ya ka ce maka. Muna isar da ta'aziyyar mu ga rashin ɗan uwanmu, abokin aikin mu, mai girma Sarkin Gobir Bawa. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya bashi aljanna firdausu bi ghairi hisab. Abu na biyu, muna ƙara ta'aziyya ga duk wanda ya rasa rayuwar shi a cikin wannan gwagwarmaya da ake cikin wannan lokaci. Ubangiji Allah ya gafarta musu, kuma Allah mu da muka rage bayan su shi mana kyakkyawan ƙarshe. Wayannan mata da suka rasa mazajensu da waɗanda aka hana zama garuruwansu, muna tawassuli da wannan aiki, Allah shi kawo sauƙi, Allah ya ɗauke muna wannan tashin hankali da jarabawa, Allah shi ba mu nasara ga dukkan maƙiyin zama lafiya, azzalumi, macuci, duk inda yake Allah shi muna maganin shi, ƙarami ko babba. Babu shakka yau ga mu wannan gari na Sabon Birnin Gobir domin mu gabatar da waɗannan ababe da shi Profesa ambata a cikin jawabin shi na maraba. Kamar yadda aka gani, an saukar da buhu 200 na gari da buhu 100 na shinkafa da buhu 50, 100 na gero da buhu 50 na masara. Su a buhu 350 tare da kuma dubu goma goma da za su bi kowane buhu rakiya. Abin da nake son in faɗa abu ne wanda jama'a suka ji ko kafafen watsa labarai cewa kwanakin baya tsohon gwamna Attahiru Dalhatu Bafarawa ya gabatar da gidauniya wadda ya saka mu shugabanta tare da sauran 'yan kwamiti domin a kai ɗauki ga al'ummar jihar Sokoto gaba ɗaya. Waɗanda muka ga sun cancanci farko a fara kawo musu wannan ɗauki su ne jama'a Sabon Birni da Isa da Raba. Kuma alhamdulillah yau ga mu mun zo an kawo kamar wanda Allah ya nufa. Abin da muke so mu sanar da ku ba shi kaɗai aikin da za mu yi ba. Akwai abin da ya shafi 'yan makaranta, akwai abin da ya shafi harkokin sana'a, akwai abubuwan da suka shafi al'amarin kiwon lahiya. Haka muna fatan insha Allah kwamitin mu ƙarƙashin jagorancin Profesa Yakubu Aliyu Gobir za su duba su ga hanyoyin da bi iznillahi za a kawo ɗauki wanda wasu daga cikin bayin Allah za su samu sauƙi ga rayuwarsu. Sauƙi gaba ɗaya shi na hannun Allah, kuma nasara duka tana hannun Allah. To muna neman ta ga Allah, kuma wannan abin da muke yi muna ƙara tuba ga Allah, muna neman taimakon Allah. Shi ma wanda ya ba da wannan taimako, garkuwan Sokoto, yana ƙara neman gafara ne da tuba a wajen Allah, kamar yadda ya faɗa, ya shekara 8 yana shugabanci, an ba shi haɗin kai, ya yi bakin abin da ya kai, kuma har yanzu gashi da rayuwa shekara 17, kuma ana cikin tsanani. Saboda haka ya ga ya cancanci cikin dukiya ta shi ɗebe wani abu wanda yake zai basuwa, ya zama mai kafara, ya zama mai taimako, ya zama mai kowane irin al'amari dai na alkhairi ga abin da bai sani ba ko ga abin da ya kasa kaiwa zuwa gare shi. Allah shine masani, kuma Allah shine adda iko akan komi. Ya Allah ka karɓa mishi, ya karɓa mana gaba ɗaya. Mu da aka sa, Allah ka tsare mu daga sharrin shaiɗan da talalaɓiyar harshe a cikin wannan aiki. Babu mai iya ba kowa sai Allah, wadda mutum sai Allah. To yadda al'amari ya kasance duka sai a yi haƙuri da shi. Profesa ya ambata, ba lalle ne sai kowa da kowa ya samu ba, don Allah bai kaddare shi ya samu ba. Wanda Allah ya kaddara zai samu, ko bisa iccen ga an ka aji gero nan sai ya faɗo ya amshi abi da ya ci, domin Allah ya kaddare shi da shi ne. In kuma ka samu ba, Allah ne bai kaddare ka ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara haɗa kanmu waje ɗaya, shi mana jagora, ya shiryar da mu, ya sa mu gama lafiya. Wagga abin nan, ƙasa, mun sha zuwa mai aikin zakka da waƙafi kamar yadda wakili ya ambata. Kuma gaskiya ga wannan lokaci muka zo, muna ganin abin da aka tara, muna cikin fara'a kuma muna tafiya. Kuma yau ya ja ni da yawa, amma tun da ba na jin daɗin lokacin, mun zo kuma yi rashin ɗan uwa, kuma a cikin damuwa ga wasu na gudun hijira, duk ba daɗi. To yau da na rama, na rama, na rama, har sai mun tafi tare da shi, kila ba ya tara zuwa Sokoto. To amma dai insha Allah muna fata komi tsanani, inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri Yusra. Malamai sun ce tsananin ga guda bai rinjaya sauƙi biyu. Don haka muna da imani da Allah, ba mu bari imani da Allah. Duk abin da ya faru, Allah zai kawo mana ƙarshe ne, kuma muna kyautar tsammani. Abin da yake roƙo, mu yawaita istighfari. Wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Allah bai azabtar da mutane matsar suna istighfari. To mu ci gaba da istighfari, komai an matsala Allah zai kawo mu da muna da ita. Na gaya ma ciyaman na ƙaramar hukuma, akwai tsari kayan wanga abu ya zo ya zama da zan ƙarƙashin zakka da wakafi. Allah ya kaddari mun yi ta bakin ƙoƙari ganin cewa an samu wato abokan aiki sun kama muna a ga developing ɗin ƙasar Sabon Birni da Isa. Don ƙasar Sabon Birni da Isa na cikin ƙasashen da in aka yi developing ɗinsu, al'umma jihar Sokoto da Najeriya gaba ɗaya za su yi sauƙin rayuwa ta abinci da kuma abubuwa da yawa masu kawo gudunmawa. Ko sabon ciyaman local government kayan ya tafi yanzu na gaya mai tsarin yana nan, kuma mai girma mataimakin gwamna, alhamdulillahi, His Excellency Dan Chadi, Alhaji Idris Dan Chadi, Allah ya saka masa da alheri. Muna nan muna magana akan wannan al'amari. To a ci gaba da yin addu'a, in Allah ya so za a yi nasara, saboda shi dai yana da niyya. Sannan kuma shi chairman local government sabo wanda yau muka haɗu da shi, mun gaya masa. To in dai an ka haɗa kai, to wannan abin da aka son shi faru, in Allah ya so zai ƙara faruwa ta wannan ɓangare. Shi ma wani sauƙi ne da za a samu cikin al'umma, kuma insha Allah zai ƙara ƙarfafa mana wannan al'umma. Ina roƙon Allah ya sa ko da ranmu ko bayan ranmu, Allah ya tabbatar da wannan alkhairi a cikin ƙasar Sabon Birni. Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma Allah ya wadata mu wadatar da babu talauci bayanta, ya ba mu shirya shirya da babu bata bayanta. Muna fatan cewa waɗanda za su yi rabon nan da kuma waɗanda za a raba ma, to a tsaya bisa ga matsayin nan da muka ce a yi na adalci, a ji tsoron Allah wajen wannan aikin, kamar yadda gashi muka gani an fara yanzu. To ga mu haka muke fata a ci gaba da shi insha Allahu har a ƙare shi. Allah ya saka mu kowa da alheri bisa ga hidimar da ya yi, kuma Allah ya taimake mu gaba ɗaya da mu da iyalanmu, kuma Ubangiji Allah ya ruwa mana asiri duniya da lahira. Kuma muna godiya da wannan tarbo da kuka yi muna.